Gwamnan Katsina ya bayyana wasiyar ƙarshe ta Baba Buhari. Ayman Kedi ya aika wa G-Fresh babban gargaɗi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Radda, ya fito, ko kuma in ce an yi masa wani faifan bidiyo inda ya fito yake bayyana wasiƙar ƙarshe ta Baba Buhari, inda kowa da ya sani a cikin wannan tasha tamu mun kawo muku labarin cewar fa Allah ya karɓi ran tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari. To fa yau ma mun ƙara samo muku wani faifan bidiyo inda ake magana akan cewar ga wasiyar Baba Buhari ta ƙarshe daga bakin gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Radda, inda a cikin wasiyar dai akwai maganganu da yawa, amma dai ga wasu daga cikinsu. Da fari dai gwamnan Dikko Radda ya fara da cewa yanzu a lokacin da suna hira da tsohon shugaban ƙasa kuma marigayi, ya bayyana masa cewar shi fa wallahi tausayin shugaban ƙasa yake yi, wato Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa kaɗai mulkin nan ma ya ishe sa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bayan ya gama mulkin shi, ya zauna Katsina kusan shekara 2 yana Daura. Kusan ba a yin sati 2, sati 3, sati 4 ban je muka na gaishe shi ba, muka yi labari. To wannan lokacin da na samu ni da shi, tsakani da Allah na ƙaru ƙwarai da gaske. Mutum ne mai raha. Ina son in yi amfani da kalmar da ya ce yake har tausayin Bola nike ji akan wannan abun da na ga yana yi. Kuma akwai maganar da ya gaya min, ya ce mani, kai, Bola namijin duniya ne. Ya ce da ya cire tallafin man nan, ya ce ni da na yunƙuro sai a ce kaza, a ce kaza, Allah bai yi ba. Kaga shi rana ɗaya bai shawarci kowa ba, ya ce da ya shawarci wani da bai yi ba. Mun samu labarin a shugabannin ƙasashe guda uku za su zo tare da shugaban ƙasarmu mai Da su za a yi zana'ida.
ci. Za a zana'ida kenan.
Sun turo mana duka da security report na abin da ake ciki. Sannan kuma mataimakan shugabannin ƙasa na da, shugabannin ƙasa na da na Najeriya duk akwai waɗanda suka amince, matar shugaban ƙasa, matar mataimakin shugaban ƙasa da matan gwamnoni. Akwai gwamnoni kusan su ma 20 da wani abu da suka nuna bukatunsu na su zo wurin zana'idan nan. Akwai ministoci da shugaban ƙasa zai turo gobe guda 25 wurin zana'idan nan, kuma ya ba su umarnin su zauna su kwana 3 a Katsina suna ansar gaisuwa a madadinsa. So ga kuma banda kasan kuma shi marigayi, Allah ya sa mashi ƙaunar talaka, kuma talakan Najeriya na son shi, musamman mutanen arewa maso yamma, mutanen arewa maso gabas da tsakiya da sauran mutanen Najeriya. So mun yi wannan ne domin mu ba masoyan shi, masu ƙaunar shi, waɗanda ke iya halarta su halarci zana'ida, waɗanda kuma ba su iya halarta su yi addu'o'i a masallatansu, a gidajensu, a unguwanninsu, domin neman mashi gafara ga Ubangiji na wannan abu da Allah ya kawo mana. Mu a jihar Katsina bango ya faɗi, kuma tsakani da Allah an yi creating wani vacuum, ba mu san ran da Allah zai sake cika irin wannan gurbin ba. Amma fatanmu shine wannan ya zama izina ga shugabanni masu tasowa, su zama masu riƙon amana, masu tsaye da gaskiya, masu ƙauna al'ummarsu, domin sun ga dai irin ribar yin haka da ya kasance tun da yau babu ran Muhammadu Buhari. Amma kuma in ka ga yadda muka zo yanzu, tun da na sabka har yanzu ban huta ba, saboda mu anshi wannan, mu ga wannan, mu yi wannan shirin, mu je nan, mu je nan. To abu ne wanda ya nuna mana lallai a rayuwa ta yi kyau, kuma haka ake son rayuwa ta kasance, kuma haka ake son rayuwa ta ƙare.
Kamar shugabannin ƙasar da kuke sa nan za su zo, kamar da wace ƙasa da wace ƙasa ce?
An ba mu labari daga fadar shugaban ƙasa cewa akwai Gini Bisau, akwai Gambia, akwai Chad, wanda yanzu dai su ne suka ba da wannan bayanin cewa za su zo su halarci wannan zana'ida tare da shugaban ƙasarmu na Najeriya.
To ganin Ana bayyana girman rashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Daren da ya gabata jiya shine dare na rashin shi. Ya wannan dare zai kasance gare ka matsayinka na shugaban al'ummar jihar
To, alhamdulillah, a ni dama na je a ƙasar Ingila ranar Litinin domin in diba shi, domin tun da ya fara rashin lafiya Allah bai bani ikon zuwa ba, don ban samu bayanin rashin lafiyar shi ba sai daga baya. Na je, ina can, dama na je da niyya in kwana 2 in dawo ran Lahadi. Ina can ina shirin zan taho, kuma na samu labarin wanda na samu wannan dama muka je asibitin iyalan shi, muka yi masu gaisuwa, sannan kuma muka shiga inda yake muka yi mashi addu'a ta fatan Allah ya mashi rahama da albarka, kuma muka hanzarto muka taho gida domin mu zo mu yi shirye-shirye kafin a gama cika takardu da abubuwan da ya kamata a yi, a taho da gawar shi zuwa gida a yi mashi sutura.
To daga ƙarshe, Your Excellency, waɗanne abubuwa ne za a iya tunawa da tsohon shugaban ƙasa?
Ni abin da zan tuna da shi tsakani da Allah, tun da ya dawo bayan ya gama mulkin shi, ya zauna Katsina kusan shekara 2 yana Daura. Kusan ba a yin sati 2, sati 3, sati 4 ban je muka na gaishe shi ba, muka yi labari. To wannan lokacin da na samu ni da shi, tsakani da Allah na ƙaru ƙwarai da gaske. Mutum ne mai raha wanda in dai ka je wurin shi sai ka yi dariya, kuma in ka je wurin shi sai ya yi maka maganganu da yake nuna maka kishin al'umma da kishin ƙasa. Akwai wata kalma da kullum in na je kan gaya mani, sai ya ce mani, "Kai Your Excellency, ku je dai ku yi abin da kuke iya yi, amma Najeriya sai Allah." Kullum in na je sai ya ce mani, "Ku je dai ku yi abin da kuke iya yi, ku yi ƙoƙari ku tsaye da gaskiya, amma ita Najeriya sai Allah, Allah ke iya mata." Ya ce na sha wahala, yanzu ji na nake yi sakau. Yanzu ya ce jin shi yake fau. Ya ce mani har tausayin, ina son in yi amfani da kalmar da ya ce yake, har tausayin Bola nake ji akan wannan abin da na ga yana yi. Kuma akwai maganar da ya gaya man, ya ce mani, "Kai, Bola namijin duniya ne." Ya ce da ya cire tallafin man nan, ya ce ni da na yunƙuro sai a ce kaza, a ce kaza, Allah bai yi ba. Kaga shi rana ɗaya bai shawarci kowa ba, ya ce da ya shawarci wani da bai yi ba.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ayman Kedi ya aika wa Gfresh babban gargaɗi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani bawan Allah, ko kuma in ce dai mai suna Ayman Kedi, ya aika wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Gfresh Kano State Material, babban gargaɗi. Inda da fari dai a kwanakin baya kowa ya dai ya sani a wannan tasha tamu mai albarka na labarun TikTok mun kawo muku cewar rikici ya ɓarke tsakanin Gfresh Kano State Material da kuma wani malami na sunna, inda malamin ne yake magana akan cewar ya kamata hukumar jihar Kano ko kuma dai gwamnatin jihar Kano ta kama Gfresh Kano State Material da hukunta shi, domin kuwa fa yana wasa da aure. To aka hakan ne dai har ta kai ta kawo Gfresh ya fito yana wasu soki burutsu a TikTok, inda har ta kai ta kawo mutane suke ganin kamar cewar abin da Gfresh fa yayi yayi wa malamai rashin kunya. To akan hakan ne shi ma Ayman Kedi fa ya fito yake tofa albarkacin bakinsa, inda yake magana akan cewar abin da Gfresh fa yake yi yanzu fa ya kamata a kama shi, domin kuwa wannan abu da yake yi na wasa da aure ya ci a ce dama tun yaushe an riga da an kama shi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ga yau idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kuma akwai wani shi ma tambadadde wanda ake ce ma Gfresh.
Kai ne shirgegen tambaɗaɗɗe, kai ne shirgegen tambaɗaɗɗe, dan na tabbata matata ta fi matarka ƙoshi. In kuma kana
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƴan uwa, dan Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ina so ya min share. Wallahi kai ne tambaɗaɗɗe. Garba, kai ɗan iska ne, tambaɗaɗɗe ne. Ai in akwai abin da ya fi tambaɗaɗɗe ma kai shi ne. Abin da kake yin nan, kana wasa da addini, kana mana wasa da addini, kana wasa da aure, kana wasa da kuma shi sa dole malamai su fito su yi ma wa'azi. Wa'azi malami ya fito zai ma nasiha, yana ma yana nasiha, shine zaka fito ka ce kai zaka har kana zagin shi, kana ce ya fito da malamai, ya fito da matarsa a gwada.
Ke kuma kina zaune ana magana wai za a yi wa mata, za a yi bidiyo a yi wa malami martani, malamai da suke da daraja, iyayenki, dan malamai suka ɗaura auren naku, amma za a yi wa malami martani, kina zaune kin buɗe baki kina dariya, ana so a gwada ki da malam ba da malam. Kin bani tausayi, kin ban tausayi. Ke na mace ne, in shi bai da hankali ke ma baki da hankali. Ko da man za mu ce ta tadda mu je mu ko duka. Kana wasa da addini, kana wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure ba content creation ba ne, aure ba wajen neman kuɗi ba ne, aure ibada ne, sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Annikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni." Tabbas aure sunna ta ce, duk wanda ya wulaƙanta shi ko kuma baya son shi ko kuma yake izgilanci da aure, falaysa minni, baya tare da ni. Kai kuma me kake yi ne? Kai kaɗai ka taɓa aure, in an yi magana sai ka ce kai wayewa, mutane 'yan gargajiya. Akwai ɗan gargajiya irin ka? Akwai wanda bai san abin da yake ba kamar ka? Ai wayewa ba wayewar da tafi ka san addininka, babu wayewar da tafi ka san Allahnka, babu wayewar da tafi ka tsaya akan tabarci na musulunci. Amma kai baka san abin da kake ba sam, baka san abin da kake ba sam. Ka ɗauki aure content creation, ka ɗauki aure ka nemi kuɗi da shi, ka ɗauki aure ka nemi suna da shi. Haba saboda Allah, kana ne kana abin da yasa dole a yi ma magana, kana amsa sunan musulmi, shi sa dole mu fito mai magana. Idan malami ya fito zai ma nasiha, in ba za ka ji ba, kada ka fito kai masa rashin kunya. Daidai muke da kai, mu ma in iska ne. In dai iskanci za ka yi, in ba za ka ji ba ka wuce, amma in dai ka fito za ka yi mai rashin mutuncin nan, mu ma in iska ne. In ban da ma lalacewa, Allah na tuba, wannan ƙalubale ne. Kira ga iyaye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bawa 'ya'ya mata har ya ƙara da wani abu, ya tarbiyyantar da su, ya ba su ilimi, kuma ya aurar da su ga wanda ya dace, Ubangijin Allah zai buɗe masa ƙofofin aljanna ya shiga. Allah kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya gwada mana hanyoyin da za ka bi ka ba yarka mutum na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwaju." Idan wani ya zo neman auren yarku, in kuka yarda da addininsa da tarbiyyarsa, ku bashi. Dan Allah, yanzu me aka gani a jikin G-Fresh aka bashi auren wannan? Ya zo yana wasa da addini, yana wasa da aure saboda bai san abin da yake ba, kamar shi kaɗai ya taɓa yin aure. Muna wadan Ubangiji Allah ya wadarin wannan halin naka. Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarshe yana faɗa mana, "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ku wanda kuka ba da imani da Allah, ku tashi ku kare kawunanku daga wuta da iyalanku. Wallahi ke in baki da hankali, ya kamata ki komo cikin hankalinki. Zai ja ki ne kai ki wuta. Mata sarakai ne, mata suna da mutunci, suna da kima. Amma tun da ka aure, yau kai ne gidan babanuwan, gidan uwar ɗakin wan, ba ki da zauna, ba ki da komai, da ba kya magana, har ya fara bari kin fara magana har saboda Allah. To daga shi ina mai ƙara baka warning, ka tsaya iya iyakarka, ba ma shiga harkarka kuma ba ma magana, amma ka tsaya iya iyakarka, kada ka tage ka ce za ka ƙetare harke ka shigo mana harka ta malamanmu. Malamanmu iyayenmu ne kuma muna ganin darajarsu. In ka so ka ce za ka yi magana banza akan malamanmu, mu ma za mu fito mu ci mutuncinka, daidai muke da kai, mara zuciya kawai. Wallahi a ƙarshe nake kira ga Alpha Charles Borno, wallahi ta gode wa Allah. In akwai abu wata ni'ima da Allah ya taɓa mata a duniya, shine da Allah ya hana ta da bata auri wannan ɗan iskan ba. Saboda duk wadda ta raɓe ka, wallahi ta yi asara. Ubangiji Allah ka kare mu, ka kare mana addinin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa gwamnan Katsina ya bayyana wasiyar ƙarshe ta Baba Buhari. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren gwamnan nan, wato gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Radda, ya fito ya bayyana wasiyar ƙarshe ta Baba Buhari, inda da fari dai gwamnan jihar Katsina ya fara da cewa fa gaskiya an yi babban rashi, domin kuwa fa ba taɓa yin irin wannan mutuwa wadda ta girgiza mutane ba irin wannan. Sannan ya ƙara da cewa a lokacin da suna hira da tsohon shugaban ƙasa, wato marigayi Muhammadu Buhari, yana masa magana akan cewar shi wallahi tausayin Bola Ahmed Tinubu yake yi, domin kuwa fa kawai mulkin Najeriya ma wani abu ne.
Cewar Dikko Raɗɗa. Sannan kun ji cewa Ayman Kedi ya aika wa G-Fresh babban gargaɗi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani bawan Allah mai suna Ayman Kedi ya fito ya aika babban gargaɗi wa G-Fresh Kano State Material, inda kowa dai ya sani rikici ya ɓarke tsakanin G-Fresh Kano State Material da malaman sunna. To akan hakan ne shi ma dai Ayman Kedi ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda yake bayani akan cewar abin da G-Fresh yake yi wa malamai fa ya fara wuce gona da iri, ya kamata hukuma ta yi aiki a kansa. Masu sauraron mu, kar da ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.